Yawwa, to don haka na farko kafin ne wannan sai mu duba a North West, kafin shi Dr. Nasiru ya zama gwamna, su wane ne gwamnan da ake alfahari da su? Na farko dai za ka yi alfahari da yin gwamna na Nasiru El Rufa'i, za ka yi amfani da gwamna na Shehi, watan tsohon gwamna na Zamfara. Babu shakka waɗannan mutane, Abdulaziz Yari, wanda yake sanata ne shi, Allah ya ƙara mishi lafiya, yana da kusanci da al'umma talakawa, kuma ya zama bawan talaka, ya zama mutumin kirki, ya zama kuma mutum ne mai tausayi, mai tunani, kuma mutum ne ya zama ina da ilimin arabiya, ina da ilimin boko. Zaka ga lokacin shan ruwa duk talakawan Zamfara da su ake shan ruwa, domin ni an sha tare da ni da talakawa. Sannan kuma dukkan wani lokaci abinci da takin zamani da menene ikan raba musu. Sannan kuma ya fito da Zamfara fili, irin sauran hanyoyi da asibitoci, asibiti mai gado 30 an mai da shi na kwanciya mai gado 100 da wani abu. Wannan duk na je na gani, lokal government ɗinsu 14, babu inda ban shiga ba a lokacin da Abdulaziz Yari yake gwamna. Kaga gwamna ne mai adalci, gwamna ne mai mutunci, gwamna ne da isan darajar mutanensa, gwamna ne da ike da hangen nesa, gwamna ne wannan talakawa suna tare da shi, kuma har gobe ina suna tare da shi, ma ina tare da su. Idan ka ɗauki Malam Nasiru El Rufa'i, zaka ga Malam Nasiru tun da Kaduna aka komo mulkin demokuraɗiyya ba su taɓa cin gajiyar mulkin demokuraɗiyya ba irin lokacin Malam Nasiru El Rufa'i. Idan ka bar Kaduna da shekara 10, idan ka je yanzu sai an maka jagoranci. Wannan kowa ya sani. Kaduna ta koma birni, Kaduna ta koma sitin da ake sha'awa irin na zamani a ƙarƙashin Malam Nasiru. Ya tabbatar da gaskiya akan gaskiya ba tare da ina jin tsoron kowa, ina jin shakka kowa ba. Da kuɗin da sauran manya suke cinyewa, zo yi wayi gari ce a'a, duk kuɗi na talakawa ne. Kuma sannan iwayar da kai akan demokuraɗiyya, ake ganin abin da ba zai yiwu ma, yace Allah ne yake bayarwa. Dan haka ni na ɗauko ticket, na ɗauko mataimakiya ta musulma, Allah kuma ya bashi nasara ya ci. Haka yanzu ma Sanata Uba Sani shi ma yanzu ya ɗauko musulmar mataimakiyarsa ta da ta Malam Nasiru El Rufa'i, yanzu ma kuma ya sake zama gwamna. To kaga ba a taɓa ci gaba a Kaduna irin lokacin Malam Nasiru El Rufa'i ba. Sama da shekara 30 lokal government ɗinsa tana fama da wahalar ruwa, kuma an yi mataimakin shugaban ƙasa a Zaria, amma ba a taɓa yanke wahalar ruwa sai lokacin Malam Nasiru El Rufa'i. A lokacin Malam Nasiru El Rufa'i suka samu ruwa waje-waje da hanyoyi masu kyau har da gadojin sama. Wannan kaga haka demokuraɗiyya take. To haka idan ka ɗauko gwamnonin da suke ci yanzu, na farko sai in ɗauko watan Honorable Umar Bago.